Ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗanta. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun kara da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Big Boys FC Kurmin Mashi a babban filin wasan ƙwallon ƙafa na Primary School ɗin Kurmin Mashi, inda a tashin farko zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio suka yi abin da suka saba, suka suburbuɗi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Big Boys FC da ci 2-0, inda bayan dawowa hutun rabin lokaci wasa ta canza, 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Big Boys FC suka ci 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio da ci 4-3. To mashirin gari ya waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan wasan, ga kuma kaɗan daga cikin yadda wasan ta kasance. Bayan kammala wannan wasan ne muka keɓe alƙalin wasa a gefe, inda muka ji ta bakinsa game da yadda ya ga wannan wasan ta kasance.
Sunana Muhammadu Sani Yaro, an fi sani na da Coach Yaro ko kuma FIFA. A kodayaushe wanda ya rashin nasara yakan yi ƙorafi, to amma ni bana yaban kaina. Duk wanda ya sani ya sani da wannan principle din akan aƙida na na yin adalci. Don haka su audience ko crowd fans da suka kalli wasan su za su ba da labari fiye da ni, sai da ni na yi magana za a ce na kare kaina. Kuma sannan alhamdulillah daga cikin players din da yawa na ji sun yaba, mun gaisa kamar yadda aka yi wancan wasa na fari, suka zo muka gaisa suka nuna farin cikin su, waɗannan ma na ga sun nuna farin ciki.
To ya kake ganin yadda wasan ta kasance?
To wasa dai alhamdulillah har kaman kullum zan iya cewa akwai sa'a akwai rashin sa'a, kamar yadda su masana football din philosophers suka ce black and white ce, yau tana iya baka fari gobe ta baka baki. So duk da kasancewa shi wasan a farkon tashi a first half DITV Football Club sun ci 2-0 ne ma su suka fara ci. To amma yanayin wasa da wasa ya juya aka zo 2-2, duk da dai kwallayen guda biyu da aka ci su na uku da na huɗu ana kiransu on goal, ba wasu kwallaye ba ne masu tasiri. An kawo pull out ne sai player su sai ya sa kafa wajen fitar da ƙwallon sai ta shiga ragansu. So da haka ne dai aka tashi 4-3.
Daga bisani muka keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Big Boys FC Kurmin Mashi, inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Raymond James Oscar. Wasa alhamdulillah gaskiya DITV sun taka rawan gani. Gaskiya wasa yayi kyau yanda ya kamata. Daman wasa ta gaji wannan, yau ka ci ko ka yi draw ko ka ci ko a cika, wasa ta gaji wannan. To daman kamar yadda na gaya musu ne jiya, na ce daman shida shida muke ma duk bakin da suka zo Kurin Mashi. Amma da na dan rena DITV, amma kuma na zo na ga cewa akwai su.
Sunana Ango Mohammed, ni ne coach Big Boys Kurmin Mashi. Wasa alhamdulillah, tunda mun samu nasara, kasa ko lokaci ka samu nasara zaka yi godiya, amma baka samu ba zaka yi godiya. Abin da ya kawo wannan murmushi, kasa idan ka buga da team ya baka wahala, idan ka zo mun yi shiri, mun kuma ƙara shiri, muka kuma roƙi Allah, muka ce Allah ya da sai mun lallasa DITV, kuma mun lallasa DITV da ci mai horo. Amma abin da ya burge ni a wasan baki ɗaya, yanda aka nuna da'a kuma aka nuna zumunci, aka nuna ana tare, wasa ta ƙayatar, 'yan kallo da 'yan ƙwallon duka kowa an tashi ana wasa ana dariya. Amma da ma fa kun sani cin tuwon kishiya ramako.
Haka su ma ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa. To wasa ya kyau tunda an tashi wasa 4-3. Saboda haka zamu iya cewa wasa ya kyau. An buga wasa yanda ya kamata, kuma an lale duk da ref ya so ya dan mana abin da, amma dai wasa ya kyau alhamdulillah. Kaga a baya in ka duba mun musu 5 ne da 1. Yau kuma sai suka yi mana 4-3. Kaga idan ka haɗa ukun mu da 5 8 kenan. Ka haɗa ɗayan su da hudun da suka yi yau 5 kenan, har yanzu muna saman su. Gida da waje aka buga, a mu mun ci su 5-1, sai kuma suka zo suka rama cin, amma dai waya ya kai namu ba, suka ci 4-1 da 3, da 1 suka fi mu yau. Amma wasa alhamdulillah ya yi kyau. A to yanzu yan wasan ƙwallon kafa wayannan a dama duk mu mutum ya tare mu sai bayan shekara muke sake buga da su. To bayan shekara idan sun shirya suka sake dawowa, a duk da yau ka duba za ga sun kwaso matasa suka zuba, amma dai ƙwallo ya yi kyau. Mun riga kuma mun shirya duk wanda za mu tunkara yanzu za mu ci gaba da ɗorawa daga inda muka tsaya ne.
To sunana Sulaiman Sani Muhammad, ɗaya daga cikin 'yan wasa na DITV Alheri Radio Kaduna, captain. To alhamdulillah, a wasa an buga an sada zumunci, duk da cewa 'yan wasan DITV sun ɗan yi sakaci bayan da aka fara wasa. DITV ta fara cin ƙwallo biyu ba ko ɗaya, aka ɗan yi sakacin da har suka rama suka kuma ƙara. An tashi wasa suna da ci 4, muna DITV muna da ci 3. Duk da cewa dama wannan shine turmi na biyu da muka buga da su. A turmi na farko da muka fara buga a wannan fili nasu, mun zo har gida muka lallasa su. Don haka sai suka sake neman a sake zagaye na biyu, inda a wannan rana su ma suka yi nasara. A yau suka samu 4, mu kuma muka sami kwallaye. To wannan 'yan wasa ana kiransu da cewa professionals ne, wato tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ne na Kurmin Mashi, wanda dama daga cikinsu sun buga manya-manyan club na ƙwallo a sassan ƙasar mu Najeriya.
To wannan yana nuna cewa wannan karan an ɗan yi sakaci kenan?
Eh, to kamar yadda na bayyana cewa ai da farkon fara wannan wasa DITV ne ta fara jefa musu kwallaye har biyu a cikin ragarsu, amma kuma ka san wasa akan samu kuskure, akan sami sakaci. A sakamakon hakan ya kai ga suka rama, bayan mun ƙara kuma suka ƙara ƙarawa, aka samu dai aka tashi 4-3.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin masu kallon da suka samu halartar kallon wannan wasan.
Sunana Nuhu Barde, an fi sani na da DJ Barde. A gaskiya wasa ya yi kyau, wasa ya burge ni sosai, na ji daɗin ganin wasan yadda dai duk da an tashi 4-3 yawa, amma wasa ya yi kyau gaskiya. Wallahi kwata-kwata ban firgita ba. A yanzu ne ma na zan ƙara ɗammara saboda na ga yadda wasa ya kasance. A dijoji suna nan sun shirya tsaf, kuma insha Allah za su buga wasa da DITV, kuma insha Allah za a sanar yadda kowa zai zo kallo. Wasa ya yi kyau, mun gode.
Sunana Zaraddini, yaran DJ Barde. Gaskiya wasa ya yi kyau tunda an buga lafiya an tashi lafiya. So coach ya ce ɗazu ku an ci ku, an ci DITV da ci da horo. In aka ce horo ma'ana ana shafa ku kenan kuma an ci ku. To ni kuma naga an buga da 50-50, kowa ya kai kora, kowa ya taɓa kowa tsakani da Allah.
To mu dai anan zamu ce da fatan wayannan wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hurɗa zai ci gaba da ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu.